Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na insha Allahu zan nuna mana yadda za mu cike KYC na cikin wato wannan platform na Real Sub, sannan mu samu account number wanda za mu dinga automatic funding wallet da shi. Cikin sauƙi ba tare da mu ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, saboda ba na son ja ku da surutu. Amma ina da tunatar da kai, idan ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai saboda mu ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Daga farko dai, kafin mu shiga cikin bidiyon, bari in mana a takaitaccen bayani akan wato shi wannan platform din. Wannan platform din platform ne da ake sai da data, ake saya kati, ana sayan kati a ciki, ana sayan data a ciki. Sannan kuma za ka iya saka kuɗinka ka sayar idan har kana da interest akan harakan kenan. Sannan bugu da ƙari kuma za ka iya tura kuɗinka kowanne banki in har ka saka shi a cikin wannan wallet ɗin. Za ka iya tura shi duk bankin da kake so. So sai abu na gaba kuma, wannan application ɗin da kuke gani za ka iya samun kuɗi da shi. Sannan bugu da ƙari za ka iya abubuwa da yawa da shi. Idan ka gayyaci mutum ɗaya ma za ka iya samun ₦500. A duk kowanne mutum ɗaya za ka samu 500. Sannan kuma akwai group na wato shi wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin da kuma a zan ajiye muku link ɗin application ɗin, sannan kuma da kuma group link na wato shi wannan application ɗin, ko kuma ce wannan company na Real Sub, ko kuma kawai kai searching ɗin https://realsub.com.ng, shikenan zaka kalla. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon namu. Kamar da kuke gani, bari mu yi muku misali da wannan. Bari mu buɗe account a cikinsa saboda mu samu in muku bayani yanda abin yake. So kamar yadda kuke gani, so abu na farko da za mu yi bayan mun shiga, za mu zo mu yi creating din wato account a cikinsa. So bayan mun creating din account, kamar da kuke gani, daga nan za mu saka real name, wato asalin sunanmu na gaskiya kenan. So misali za mu saka, zan saka sunana, sannan kuma, I'm sorry, na fito ba. Sannan zan zo in saka real surname ɗina. So abin da zan saka shine Muhammad. So nan zan zo in saka email address nawa, example, let's say Mr. Ayuba. So gashi nan gaban da ke gani. Sannan zan zo in saka phone number, let's say 08144 900 789. So what next? So zan zo ne creating din password. So zan iya creating din strong password idan na danna wannan guri da kuke gani. So idan bana buƙata kuma, zan zo in creating din password ko na number ko wani abu makamanci haka. So let's bari in creating din password kamar haka kawai, shikenan ya isa. Sannan nan idan kana da referral, shine hanyar da zaka samu kuɗi idan ka tura mutum wannan application ɗaya. So sai ka haɗa masa da referral ɗinka. Idan har ya saka referral ɗinka a nan gurin da ke gani, referral code ɗin nan, so in Allah da kana da bonus a ciki, kana da bonus ɗin 500. Sannan kuma bugu da ƙari, kana idan ya saka kuɗi ya cire ko ya sai data, kana da percentage a ciki kai ma. So za mu danna register. So bayan mun danna register, kamar da ke gani, successful, your registration was successful, kamar da ke gani. So za mu danna a next. So yanzu za mu zo mu shigar da email ɗinmu da muka wato buɗe. Sannan za mu zo mu saka password namu wato da muka wannan kenan. So bayan mun saka password, zai kawo mu nan gurin, zai ce mana "Enter activate code that was sent to email address." So sun turo mana sako a email address na code guda huɗu. So kamar da ke gani, ga sunan 7284. So za mu zo mu saka su a nan. So 7284. So bayan mun saka su a nan, so za su ce mana "Kindly set PIN before using your account." So za mu saka wato PIN, kamar da ke gani, gashi nan mun saka PIN da za mu yi transfer data ko wani abu makamancin haka. So next, abin da zan nuna mana a nan, Yadda za mu wato samu account number da za mu yi transfer successful ya zo account ɗinmu, kasancewar kamar yadda kuke gani a nan gurin automatic funding babu account number ko guda ɗaya. So sai dai in za ka tura kuɗi, sai dai ka tura ta manual, kamar yadda kuke gani, sai dai ka tura ta manual ta banki. Gashi nan kamar da kuke gani, misali kenan. Gashi nan in za ka tura ta banki, ga shi nan payment manual into, ga account number, ga account bank, ga kuma wannan. So idan kuma kana so za ka tura ta online, ma'ana za ka tura payment, online payment, za ka zo nan, za a yi maka generating ɗin account numbers da za ka tura a wato kuɗin. Yanzu let's say mu ce ₦100 za mu tura. So in dai har ya kasance ₦100 za mu tura, so kun ga za su ce mana mu jira. So bayan mun jira, kun ga za su ga first na su, za su ce mana a mu biya, mu zaɓi hanyar da za mu biya. So yawancin mutane suna biya ta transfer, so sai ka danna transfer. So kamar da kuke gani, gashi nan, za ka zo kai copying wannan account number, sannan ka je ka saka, sannan kuma ka tabbatar wannan kuɗin da aka saka maka a nan shi ka saka. In dai ba shi ka saka ba, so babu tabbacin ma zai wuce da kai. So kafin wannan minti 30 ɗin da suka bayar ya ƙare, so ka tabbatar ka tura kuɗin, saboda sai ka zo ka danna "I have sent the money". So in ka zo ka danna, insha Allahu za a nuna maka cewar kuɗi ya tafi successful, hankali kwance, kuɗinka in Allah da za ka kalle shi a ciki. So abin da za ka yi, ka haɗa account number naka na kanka, wato wanda ko ina ka je ka za ka iya haddace shi ma kanka, duk inda ka turo zai shigo wannan wallet ɗin naka. So kamar da ke gani, "Click here to generate a bank account." So forever mutane da yawa ba su san wannan hanyar ba. So ga nan wannan gurin da aka rubuta "Update your KYC", za ka zo ka taɓa kanshi. Idan ka zo ka taɓa kanshi, za ka zo ka ga asalin sunanka a kai dama already. Wannan shine asalin sunanka. Sannan sai ka zo ka saka a your BVN, BVN ɗinka kenan. In ka saka BVN ɗinka nan, sai ka zo ka saita date of birth naka. Ka zo sai ka saita a ga shekaru, let's say 1990 kaza. So duk so kamar da kuke gani, daga nan ga BVN ɗina na zo na saka. So bayan na saka BVN ɗina, gashi nan, nan zan zo sa date of birth ɗina. So kamar da ke gani, yanzu zan zo in danna update KYC. So bayan na danna update KYC, zan jira shi ya wuce ya kai ni a wato inda zan samu wato wannan account number. Matuƙar na yi wannan KYC update ɗin, insha Allahu kuma zai wuce successful. So kamar da ke gani, yanzu zan sake dubawa so ko update ɗin yayi. So kamar da ke gani, sun ce mini update a nan, sun cire shi, alaman yayi kenan. So bayan nan zan zo in saka a zan koma baya, zan zo nan in danna generate, sannan zan zo in saka BVN, sannan sai in zo in saka a zan zo in saka, wato zan maimaita, wato zan saka date of birth. So gashi nan date of birth ɗina, sannan zan saka shi. So bayan na yi generating, bayan na zo na shiga generating, abin da zan yi kenan. So bayan na gama generating, so kamar da ke gani zai nuna mini haka: "We have generated a bank account for you, go back and refresh your account." So abin da zan yi kawai, zan zo na refreshing ɗin account ɗina. So zan zo in danna plus ɗin nan. So kamar da ke gani, ga account number nawa gashi nan, 80 24 36 27 20 78. Gashi nan ga bankin Safe Hub Bank, gashi nan kamar da ke gani. So duk inda na je na ɗauki wannan account number na tura kuɗi a ciki, wato wannan wallet ɗin zai zo shi ya zauna. So wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka a wato da zaka yi generating ɗin account number bayan ka cike wato KYC, tsarin KYC naka. A duka duka anan muka kawo ƙarshen bidiyo. Kada ku manta, zan ajiye muku link a description, sannan zan ajiye muku link na group ɗin insha Allah shi ma a description.
Sai ku shiga ga mai buƙata sai ya je ya yi rijista ya dinga sayan data mai rahusa shi ma kamar yadda nake sayan nawa. Don nake ce muku wassalam.